Shin ya halatta miji da mata su sa harshensu a al'auran junansu, ko su sa bakinsu su sumbata, ko kuma wato su yi wasa da harshensu ko da bakinsu a al'aurar junansu a yayin da ake ce maziyi najasa ne? Ina fata muna fahimta. Wanda kuma maziyi na ana fara jin sha'awa yake fita. To da farko dai tukunna wannan mas'alar ta cewa shin ya halatta miji ya sa harshensa a jikin al'auran matarsa ko ita mace ta yi haka wa mijinta, ya halatta ko bai halatta ba? Fatawar malamai na almazahibul arba'a guda huɗu duka shine cewa ba haramun ba ne. Dalili akai shine Allah madaukakin sarki ya ce nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Allah ce matan ku gonakin ku ne, ku zo gonakin ku ta inda kuka so. Malamai suka ce tunda Allah ya itlaqin bayar da izini wa namiji ya je wa matarsa ta inda ya ga dama, lokacin da ya ga dama, ta yadda ya ga dama, to suka ce ba yanda za ka yi ka halatta masa ya je gare ta da al'aurarsa kuma wani gaba a jikinsa kuma ka ce shi kuma ba zai taba ba. Saboda in aka halatta da al'aurarsa to ai min babi aula abin da bai kai al'aura ba kuma muni. Ina fata an gane wannan. Sannan kuma suka ce ba a haramta wa mutum wani abu a kan maganar jin daɗi da iyalinsa sai kana da aya ko hadisi, tunda wannan ayar ta game ta ce an nashi to duk abin da zaka ce haram sai abin da hadisi ko aya ya zo da shi. Abin da hadisi da aya suka zo da shi kuwa shine haramta dubura, an fahimta, da kuma abin da dai sai nassi ya zo da shi. Haka tunda nassi bai zo da wani abu irin wannan ba, dole sai ka bar shi yabqa ala umumihi, an gane ko, wa huwal jawaz. Ga misali, Ibnu Abidin a cikin littafin Saraddul Muhtar, ɗaya daga cikin manya-manyan littattafai ne na mazhabar Hanafiya, ya ce sa'ala Abu Yusuf Aba Hanifa anir rajuli yamassu farja imra'atihi wa hiya tamassu farjahu liyataharraka alaiha hal tara bidhalika ba'san. An tambayi Imamu Abu Hanifa cewa mutum ya taɓa al'auran matarsa ko da menene, ko ita ta taɓa al'auran mijinta ko da menene, saboda su motsa juna ko su motsa sha'awar juna, shin wannan akwai laifi? Al'imam Abu Hanifa ya ce la, babu laifi, wa arju an ya'zuma al'ajr, ina fata ma hakan ya zama zai ƙara musu lada ne. Daga cikin malaman mazhaban Malikiya, al'imam Ibn al-Arabi al-Maliki mai tafsirin na Ahkamul Qur'an, a ƙarƙashin tafsirinsa a cikin Suratul Nur, wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, da ya kawo masail ɗin da suke ƙarƙashin wannan aya, sai ya kawo batun cewa shin ya halatta wato mutum ya taɓa al'auran matarsa ko ita ta taɓa, ko da hannu ko da harshe ko da wani abu. Sai kawo maganar al'imamu Malik ibn Anas a cikin Almudawwana, da kawo maganar Ibn al-Qasim da ya ruwaito a cikin Mudawwanan, kuma ce an tambayi Imamu Malik akan wannan, ya ce la ba'sa bihi, babu laifi yin hakan. Al-imamu Asbagh cikin manya-manyan almajiran Imamu Malik ya ce ya juzu lahu an yalhasahu bi lisanihi, ya halatta a gare shi ya yi amfani da harshensa akan farjin matarsa, ko ita ta yi amfani da bakinta akan al'auran mijinta. Don haka shi yasa ma aka tambayi al-imamu Asbagh, aka ce masa inna qauman yadhkuruna karahatahu, waɗansu an tambaye sun ce makaruhi ne, ba kyau. Sai ce man karihahu inna ma karihahu bitibbi la bil ilm. Ce duk wanda ya ce ba kyau, ya ce ba kyau ne ya yi la'akari da ɓangaren likitanci, ta yiwu ya ji an ce akwai abin da zai cutar, to wannan kan akwai abin da zai cutar sai ka ce eh haramun ne cutarwa, amma in dai ta fuskan ilimi ne na addini baka da dalilin da zai saka haramta. Wala ba'sa bihi wa laysa bi makruh, ya ce babu laifi kuma ba makaruhi ba ne.
Fa'ida ta bakwai, tunda an ce ya halatta, to amma fa kar ku manta da batun cewa maziyi kuma najasa ne. Haka duk wanda ya ce sai ya yi baya jin kyama, to ba za ka haramta masa ba, amma za ka hana shi mu'amala da najasa. Haka idan maziyi ya fita, bai halatta ba mutum ya sa bakinsa. Idan maziyi ya fita wa namiji, bai halatta ba mace ta sa bakinta, ballantana ma ta haɗiye maziyin. Malamai ba su haramta maniyi ya shiga baki ba, amma sun haramta maziyi ya shiga baki saboda shi maziyi najasa ne. Ina fata an fahimci wannan. Shi yasa Malam Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, da aka tambaye shi akan wannan, ya ce fa innana la naqta'u bi tahrimi massil a'dha. Yace mu ba za mu iya yanke hukunci cewa ya haramta wato yin amfani da harshe ko tsotson al'aura ba tsakanin miji da mata, malam tukhalitin najasatur riq, matuƙar mutum ba zai haɗa najasa da yawunsa ba, wa tadhhaba ila al, kuma har ya zama mutum ya haɗiye. Sai malam ya ce amma fa ya kamata ma mutum ya gane ba kowa ne zai wannan ba. Wa inna lisanan yaqra'u alqur'ana la yaliqu bihi an yubashira najasa. Duk harshen da yake karanta alqur'ani, to bai kamata kuma ya bar wannan harshen kuma ya taba najasa ba. Fa'ida ta takwas, malaman Malikiya da malaman Hanabila sun yi amfani da zahirin wannan hadisi da muka karanta na maziyi na Ali ibn Abi Talib, zahirinsa da ya ce igsil zakaraka, ka wanke al'auranka. Sai suka ce dole idan mazi ya fita sai dai ka yi amfani da ruwa ka wanke, amma ba za ka yi amfani da hoge ba ka goge, kamar yadda ake yi a fitsari. Ana fahimta? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce igsil zakaraka, amma a wajen fitsari ba a ce dole sai an yi igsil ba. Inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu mutatahhirin, a tsarkake kawai. Ana iya kuwa tsarkakewa da hoge ko da toilet paper, amma ba a yin haka wa me wa mazi, dole sai an sa ruwa. Fa'ida ta tara, yadda Ali ibn Abi Talib ya damu akan halin da yake ciki wajen neman ilimi, wajen neman hukuncin abin da yake ciki, ya nuna yadda sahabbai suke da kulawa akan yin addini bisa sani. Ya nuna yadda sahabbai suke damuwa da neman sani akan abin da ba su sani ba. Don haka duk wanda ya shiga wani abu da ya rikitar da shi, to kar mutum ya bar kansa a cikin jahilci, ya yi aniya ya je tambaya. Fa inna shifa al'iyyi su'al. Fa'ida ta 10 ita ce ya halatta a wajen neman fatawa ka yi wakilci, ba dole sai ka je da kanka ba. Idan maganar da kake so a tambaya, kai kana jin nauyin malamin, ba za ka iya tambaya ba, ko baka da wasiɗa a wurin malamin, ko baka samu contact ɗin malamin ba, to za ka iya faɗa wa wanda ka amince abin da malam ya faɗa kawai zai baka riwaya, to sai ka ce kai ya tambaya maka, kamar yadda Ali ya ce Al-Miqdad ya je ya tambayan masa. An fahimta?